Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa, barkanmu da samun nasarar ganin zagayowar wannan wata mai albarka na Ramadan. Watan falala, watan rahma, watan da Allah yake ‘yanta mutane daga wuta zuwa aljanna. ‘Yan uwa, mu tunasar da kanmu kuma mu yi wa kanmu wani gata, mu kyautata wa ‘yan uwanmu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin hadisi ingantacce, "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Ku kyautata, ku yi jin ƙai ga mutanen da suke bayan ƙasa, wanda yake sama shine Allah, zai muku rahama. Sabida haka ababen masarufi ne, wani abu ne za ka kyautata da shi domin Allah ya dube ka da rahama? Musamman 'yan kasuwanmu da ake gudanar da kasuwanci yau da gobe, abin da yake faruwa abin kaico shine a lokacin da azumi ya shigo, watan azumi, wata mai albarka ya gabato, komai sai ya tsefe, sai ya zama mutane suna shan wahala wajen samun abin da za su ci lokacin da za su ɗau azumi da abin da za su yi buɗe baki da shi. Wannan ba ƙaramin ci baya ne yake cikin wannan al'umma tamu ba. Kamata ya al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance al'umma mai rahama ga junanta, mai jin ƙai, mai kawo abubuwa wanda za su zama wato rahama, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin rahama ne. Sabida haka mu duba wannan wato gwaggwaɓar lada. Da yawan mu mun samu sa'a ne mun ga wannan wata, amma wasu da yawa sun rasu kafin wannan lokaci, an yi na bara da su, amma bana ba su samu damar ganin wannan wata mai rahama ba. Da fatan za mu duba kuma za mu yi wa 'yan uwanmu adalci, mu yi abin da Allah zai dube mu da rahama. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.